Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, kar ku Musa zancena. Domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina.
Dama tuwo ne na bashi, na ce mishi ya ci, kuma na ce kar ya taɓa miyan, so shine sai ya ɗauko hada miyan, shi yasa na zo nake mishi magana.
Yista, rashin kunyanka har ta kai za ka shiga ka ɗauki abinci?
Wallahi Alhaji, ba haka ba ne. Ita ce ta kira ni, ta ce da ni ka dawo ne, sai na ce mata a'a baka shigo ba. Shine he na ga kulan abinci, sai ta ce min ɗauka amma kar in haɗa da miya. Sai ni kuma na haɗa da miyar gabaki ɗaya.
Laila, ta yaya za ki ɗau abinci ki bashi ba tare da miya ba?
Eh, ka san daman sakwara ne kuma ni bana cin sakwara, so ina so dama na yi amfani da miyan ne. To bari ka ji in faɗa maka, ka ci taliyar ƙarshe a gidan nan, dole ma sai ka bar gidan nan.
Dankari.
Sahibina, lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau.
Amma dai kamar ranka ɓace yake.
Ba na buƙata.
Wannan dai ba fuskar Jamilu na da na sani ba ne. Idan ma laifi na maka, ina mai neman afuwa.
Laila, kin fita kin bar gidan nan na tsawon lokaci. Na kira wayanki baki ɗauka ba. Bayan na dawo kuma na tarar da ke da mai gadi kuna wasu kalaman da ban fahimce su ba. Me hakan take nufi?
Ka yi haƙuri. Ce maka tai mun yi faɗa da ita?
Laila, wannan wace irin tambaya ta rainin wayo ne? Ko da za ki min tambaya ba irin wannan sigar ba.
Wallahi ba mu yi faɗa da ita ba. Jamila kuma?
A'a, a'a, a'a. Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me? Ai tare na ganku.
To wace magana ne za ta gaya ma wanda ni ba za ta kira ni ta gaya min ba?
Ki kira ta ki tambaye ta don ni ban da amsan wannan magana.
Hanya kuwa? Ai dai ko za ka fara raba mana kwanan ne, za ka jira a shafa fatiha. Na jima da fahimtar ka, ko ba Jamila ba akwai wacce kake nema, saboda kullum iwar haka baka gida.
Laila, ina ƙara nusar da ke, ni naki ne, ba zan ci amana ki ba. Kuma ko da zan ƙara aure ba zan munafurce ki ba.
Daga baya kenan.
San ni namiji ne, addini na halatta min ƙaro irin ku uku.
Addini bai halatta cin amana ba.
Ke da ci biredin ki kawai. Ruwan kawai ya ishe ni.
A'a, dole ai sai ka haɗa.
A'a.
رضيت بالله ربا وبالإسلام.
Assalamu alaikum. Ina kwana, Hajiya? Alhamdulillah. Kina ina? To, shikenan, shikenan, ina zuwa. Wayyo Allah.
Menene kuma?
Hajiya ce ta hanyanta na dawowa gidan nan.
Ban gane ba. Dawowa ko kuma dai zuwa?
Za ta tare ta dawo gidan nan da zama.
Kuma a gidan nan za ta zauna?
Tana da wanda ya fi ni ne?
To, me zai hana ka nema mata wani gurin?
Haba Laila, mahaifiyata ce fa.
Kuma dama ina son zuwa unguwa.
Ina faɗa miki mahaifiyata za ta dawo gida. Ki ce kuma za ki fita.
Ai ba daɗewa zan yi ba. Gaisuwan mara lafiya zan je.
To shikenan. Don Allah da kika je kar ki wuce awa ɗaya ki dawo.
Insha Allah.
Barka da dawowa, Alhajin Allah.
Yawwa, barka.
Takawanka lafiya.
Ta lafiya?
Lafiya ƙalau, Alhaji.
Masha Allah.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Yawwa.
To.
Saboda ni ba ni da kuɗi, ba za a hidimta mun ba.
Hajiya, me ya kawo wannan maganan kuma? Yanzu ba gashi na buɗe miki ba? Ke da ki haƙuri mu je ciki mana.
Ina matar gidan ne? Ba ta san zan dawo ba ne?
Hajiya, ita ko ta san cewa za ki dawo. Tunda yanzu haka tana ciki tana shirya miki girke-girke masu kyau.
Girkin kam dole ta mun a matsayina na uwar mijinta.
Hajiya, yanzu dai ki haƙuri. Mu je daga ciki, bari in ɗauko miki kayan naki.
A'a. Me amfani wannan gardin da ka ajiye a gida? Shi zai ɗauko kaya.
Lala, ɗauko kayan na cikin boot.
Sista, ya nake jin hayaniya, su waye ne a gida? A'a, Hajiya, oyoyo.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Sannu.
Ai ba ni da kuɗi. Balle ki san za ku kashe ni ku gaji dukiyata.
Hajiya, ki haƙuri. Ba haka ba ne. Ki haƙuri. Laila, jini fa.
Wannan shine irin tarban da kuka shirya mun kenan?
Ki haƙuri.
A'a, kar ki taɓa ni, kar sani zaki.
Hajiya, ki haƙuri. Laila.
Ki shiga ki ɗauki ruwa ki kawo mata ta kurkure bakinta. Hajiya, to ki haƙuri. Mu tafi asibiti. Ki haƙuri Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, kar ku Musa zance na, domin na gani a
Ce Hajiya, lalle akwai Mortal Kombat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Dan ƙari. Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Sharrin uwar mijina, uwar mijina.
Waye? Ana zuwa. Alhaji, ba za a shigo da motar ba?
Bar ta kawai wajen.
Sannu Hajiya. Sannu. Ya jikin?
Yanzu kai Jamilu, banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
Hajiya, me kika gani?
Jaka na gata nan, inda muka bar ta muka tafi, nan muka dawo muka same ta.
Ki haƙuri. Dista, amma me yasa baka shigar mata da jakanta ba?
Eh, ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Gani na yi Hajiya ce in ba ita ta ce a yi abu ba, in kai sai ka ga rai ya ɓaci. Sai sa nake jira idan ta bani umarni sai na shiga. Kai haƙuri.
Yanzu mahaukaciya ka ɗauke ni.
Hajiya, ki haƙuri. Da Allah ka ɗauki jakanta ka shigar mata.
Jaka, bar min jakana.
Hajiya, ki bari mana ya ɗauka miki.
Ya bar min jakana. Bar min jakana.
Hajiya, ya kike jin jikin naki yanzu?
Da sauƙi.
Laila, kin ƙarasa? To san da yi.
Duk da baki marabci zuwa na ba, ba zai hana na saka miki da albarka ba.
Ai Hajiya, abin da kike so tamkar umarni ne a gare mu, dole mu miki shi.
Allah ya sa baki dafa min shi salon irin na marasa lafiya ba.
Hajiya, ai sai ma kin ci, za ki bani lambar yabo.
Kar ki cika min baki, na ci na yi abin.
Haba Hajiya, ai ba daga nan ba. In dai Laila ce ta miki girki, da kin ci sai kin ƙara wallahi.
To shi kenan, ku tashi ku.
Kawo min ruwa mara sanyi.
Hajiya, ya baki ci abincin da yawa ba?
Ai baki na yadda kika min gyambon nan. Shi ne hana ni cin abinci. Abincin ya yi daɗi kam. Ki je ki ajiye min shi. An jima zan ci.
A'a, wannan ai sai dai mai gadi.
Wannan albazaranci ne. To shi bai da mutuncin da za a ajiye masa kwanansa. Sai wanda aka ce aka rage za a bashi?
Hajiya, baki san gista da ci ba ne kaman gobara, bayi da haƙuri kaman na goye.
Eh to, gaskiya duk wata hanya da zan bi na nuna masa ƙudurina a kansa, na bi, amma ban sani ba, bai fahimce ni ba ko ya fahimce ni ba, ban gane ba.
Amma kuma kika ce bai baki fuska ba.
Daga ƙarshe dai kawai dai murmushi ya yi ya tafi gida. Ya ce mini idan ya samu lokaci zai kawo mini ziyara.
Kuma bai taɓa kamun wata magana makamanciyar wannan ba. Amma ban sani ba ko yana tunanin ta inda zai ɓullo wa lamarin ne. To wai ke yanzu misali, ƙaddara a ce Jamilu ya amince miki. Ta ya za ki ɓullo wa ƙawarki Laila da wannan lamarin da sunan kishiya?
Ai ba na buƙatar amincewarta. Sanin kanka ne, duk wata mace ko uwar da ta haife ta ne ba ta ƙaunarta da kishiya. Kuma idan aka ce uwarta kishiyarta ne, to wallahi sai inda ƙarfinta ya ƙare.
Yanzu ki ƙaddara ke ce a cikin gidan Jamilu, ita Laila take so ta shigo cikin gidan mijinki ta aure miki miji. Shin za ki kula da dangantakar da take tsakaninku ki ba ta dama?
Ba alƙalanci na gayyace ka ba. Abokinka kawai nake so ka cusa masa sona a cikin zuciyarsa.
Ga dukkan alamu kin yi nisa cikin soyayyar Jamilu. Amma ba abun mamaki ba ne ganin yadda tun can alkuki ɗaya ke haska zukatanku.
Ko ni da na haƙura na bata shi, abun bai zamo mini tabo ba. Sai ni da na haƙura na ce za mu zauna tare.
Hello? A bana gida. Yaushe kenan? A'a, ba wai fa na ƙin zo ba ne fa. Ina da damuwanki kawai zo ne. To shikenan, gani nan zuwa. Shikenan.
Dole ne ma Laila ta san cewa tare za mu rayu da Jamilu. Ba ita kaɗai za ta more shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamila? Ya sanninki. Ya kike? Jamila, sai na ga yanayin da muka yi waya da ke ba haka na zo na same ki ba.
Na jima ina jinya a cikin zuciyata, Jamilu. Ban san ranar da zan warke ba.
Subhanallah. Jamila, kina ɗauke da wannan jinyan tsawon lokaci baki tunkari likita ba?
Jinyata ba ta likita ba ne. Maganinta kalamun bakinka ne.
Ban gane ba.
Ka sani mana, Jamilu, ko ka manta ne, ni da kai ake kira Jamila da Jamilu, a yayin da alkukin zukatanmu suke haskawa tare.
Jamila kenan.
Jamilu, zan ji daɗi a raina da za ka bani dama ta biyu. Da insha Allah kamar yadda zan baka ruwa a baki, da haka zan baka zumar soyayya ta kaɗai.
Amana ta za ku ci?
Laila! Laila!
Ka taya ni mana mu ɗaga ta.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina.
Jamila kuma?
A'a, a'a, a'a. Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me? Ai tare na ganku.
To wace magana ne za ta gaya ma wanda ni ba za ta kira ni ta gaya min ba?
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Sannu.
Ce Hajiya, lalle akwai Mortal Kombat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Dan ƙari.
Amana ta za ku ci?
Laila! Laila!
Ka taya ni mana mu ɗaga ta.